نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, wanda yake wannan unguwa ta Kwankwamawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke Jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Sharh Sunna na al-Imam Abu Muhammad Al-Hassan ibn Ali ibn Khalaf Al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na 21. A yau muna daren 13 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1444, daidai da 7 ga watan 11, miladiya 2022. Idan ba manta ba, za mu tashi a gaban da malai yake cewa: wasam'u wa ta'atu lil a'imma fi ma yuhibbu Allah wa yarda. Yana daga cikin usul na Ahlus sunnati wal jama'a da aqidar Ahlus sunna wanda suke kudurcewa kuma suke yadda da ita, suke ambatanta a cikin littattafansu na aqida da ma makamantansu. Wasam'u, saurari, wadda'a, da kuma yin biyayya, lil a'immati, ga shugabanni, ga jagorori, fi ma yuhibbu Allah, yi musu biyayya ɗin nan da sauraron maganar su a cikin abin da Allah yake so, wa yarda, kuma Allah madaukakin sarki ya yarda da shi. Wanda wannan asali mai mahimmanci ne, wanda Alkur'ani da sunna da manhajin salaf daga cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in da Ahlus sunna har zuwa yau ɗin nan suke a kan shi. Dalilai na Qur'ani da ke nuna cewa shugabanni ana sauraron maganar su, ana musu biyayya, daga ciki akwai ayar da ke Suratul Nisa, aya ta 59. Allah ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ati'u Allah. Allah ya ce ku yi ma Allah da'a, ku yi mishi biyayya, wa ati'u rasula, sannan ku yi ma manzo biyayya. Sai Allah ya ce wa ulil amri minkum, da majibinta jagororin al'amari, minkum, daga cikinku. Wannan ayar ta nuna cewa yi ma Allah da'a wajibi ne, kuma yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi ne. Shi yasa wajen yi ma Allah da'a, da yake da'ar mutlaka ce, a sake kai tsaye za ka yi biyayyar, sai aka ce wa Allah. Da yake biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya ce mutlaka, sakakka, shi ma sai aka ce wa ati'ur rasula. Amma da aka zo wajen jagorori da shugabanni, sai ba a ce ba wa ati'u ulil amri minkum ba, sai aka ce wa ulil amri minkum. Saboda me? Biyayya ga shugabanni ita tana ƙayyade ne ga biyayya ga Allah da manzon shi. Me ma'anar tana ƙayyade? Wato ana yi ma shugabanni da'a, ana musu biyayya matuƙar abin da suka yi umarni da shi ya dace da abin da Allah da manzo suka yi umarni da shi. Idan umarninsu ya saba mana Allah ko na manzo sallallahu alaihi wasallama, to ba a yi musu biyayya a cikin wannan, ba a yi musu biyayya a cikin abin da yake sabon Allah ne. Sannan da Allah ya ce wa ulil amri minkum, jagorori daga cikinku, ku musulmai kenan. An fahimta?
Wato wannan sai nuna jagoran da yi mai biyayya da sauraron maganar shi take wajiba shine musulmi. Wannan malaman sunna sun yi ittifaki kan wannan, cewa jagoranci na mutumin da ya wajaba a yi mai biyayya, a yi mai da'a, a saurari maganganun shi, matuƙar dai ba sabo ya zo da shi ba, ana yin wannan biyayya ne ga shugaban da yake musulmi. Shugaban da yake kahiri, shi wannan ba ya da da'a wadda take wajiba akan musulmi, sai dai musulmai za su mu'amalance shi da gwargwadon maslahar addininsu da maslahar rayuwarsu. Al'imam Ibn Hajar rahimahullah a cikin Fathul Bari ya nakalto daga Ibn Battal cewa duk malaman musulunci sun yi ijima'i kan cewa shugaba musulmi shi ne ake ma biyayya, kuma shi ne ake yi ma da'a. Sannan abin da ake nuhi da shugaba a nan ba wai shugabanni ba na jam'iyyoyi ko kuma shugabanni na ƙungiyoyi, a'a, nan ana nuhin shugaban da ke jagorantar musulmai. Idan ƙasa ce, shugabanku da yake jagorancin ƙasarku, ko idan musulmai sun samu gaba ɗayan ƙasashen ya zamanto shugabansu guda ɗaya ne, to yi ma wannan shugaban biyayya. Amma dan ka kawo ƙungiya, an fahimci wannan, dan ka kawo ƙungiya, kada ka zo ka ɗogo waɗannan nassoshi wanda Allah ya ce wa ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amri minkum, ka ce ana nan shugaba na ƙungiya. Kada ka zo ka kawo ƙungiya ka ce wai duk wanda bai ma mubaya'a ba, man mata wa laysa fi unuqihi bai'a mata mitatan jahiliya, ba shugaban ƙungiya ke bi ba. Kada ka zo ka kawo ƙungiyarka dan wani ya balle ya hita daga ƙungiyar ka ce ya yi huruji ga shugaba, da haka jinin shi ya halatta. Wanda wannan fahimta ce ta 'yan hizbiya, 'yan ƙungiyanci, fahimta ce wadda 'yan Ikhwan suka dasa ma al'umma ita, shi ne ƙulla soyayya da ƙiyayya kan ƙungiyoyi, lazimta cewa dole duk shugaban ƙungiya yana da mubaya. An fahimci wannan? Ka ce wai kayi ma shugaba mubaya. Wani lokaci ma mutum ya yi gamsuwa da shugaban ƙungiyar shi saboda shugaban ƙasar, sai ce shi shugaban shi ne wani, a to shugaban ƙasa sai ce shi baya da ma mubaya a gare shi. Wannan sa'a manhajin Ahlus Sunna ne, ba karantarwa ba ce ta Ahlus Sunna. Dan hasuli ma waɗannan ƙungiyoyi da aka zo aka ƙirƙiro a musulunci ba su da tushe a musulunci, daga baya ne aka ƙirƙiro su. Wallahi idan muka tambaye ka mecece ƙungiyar Umar, me zaka ce? Mecece ƙungiyar Imamu Malik? Wacce ce ƙungiyar Imamu Bukhari? Wacce ce ƙungiyar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah? Wacce ce ƙungiyar Al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab? Mecece ƙungiyar Muhammad Nasiruddin Albani? Mecece ƙungiyar Ibn Baz? Mecece ƙungiyar Uthaymin? Sunna kawai suka sani. Kuma buɗe ma hanyar waɗannan ƙungiyoyi shi ya ƙara sa musu aka yi kace-kace da tahiyar musulmai, don kowanne da ɗan nashi gungu, kowanne da ɗan tashi jama'a, kuma kowa yana ganin cewa tunda ba tare da mu kake mutumin banza ne kai. Har da kai inda ma ana ƙulla soyayya da ƙiyayya kan ƙungiya. Idan kai ɗan ƙungiyar mu ne, to duk abin da kai ka samu lasisi, laissez-passer gare ka, kai son zuciyarka, ka gai abin da ka ga dama, kai shedancin kai, ba wanda zai ma raddi, ba za a taɓa ka ba. Amma wanda yake wajen ƙungiyar, to shi wannan baya da alhorma, baya da daraja, baya da kima, shi kam za a yi mai raddi kuma za a ci mutuncin shi. Wanda bai cikin ƙungiyar, yan shekara ana mai raddi, ba za ka ji yan ƙungiyar sun yi magana ba. Amma kana taɓa ɗaya daga cikin malamin, sai ce to yanzu tun da an taɓa mu, wato ku da waɗancan ba guda ba ne, saboda ku na daban ne. Yanzu tun da an taɓa ƙungiyar ku, to ƙungiyancin ku ya motso. To da haka duk nassoshin da ke magana kan biyayya ga shugabanni da da'a ga shugabanni, ana nuhin shugaba na musulmai, ba ana nuhin shugaban wata ƙungiya ba ko abin da ya kamata. Kai hasuli ma a tarihin musulunci Ba a taɓa sanin kafa shugaba ba a ƙarƙashin wani shugaba sai a hannun bid'a. Kamar yanzu irin ɗabi'ar 'yan ikhwan, tansibul imara ko nasbul imara fil mudun, a cikin garuruwa duk inda kai kusa gidan cewa na shine amir. Idan ka zo misali a jihar Tawa, ai akwai gouverneur ko? To suna da su ma nasu amirin. Misali kenan. In ka zo a cikin gari, duk garin da ka sai ka sun ce wani shine amir, wance ita ce amira, wani shine amir, wance ita ce. Wannan shirme ya ikhwan ne. Idan kana rayuwa cikin jiha, to gwamnan jihar da shugaba ya naɗa kawai shine shugabanka, dan shine wakilin shugabanka. Idan kana rayuwa cikin département, to préfet ɗin da kenan shine shugabanka. Duk wanda ya ce ma shi amirin ka ne, kawai ƙyale shi, mamman banza ne. An fahimci wannan? A gari a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam babu matasa ne masu da'awa? Akwai ko babu? Akwai matasa, akwai ɗaliban ilimi, akwai malamai, akwai masu ayyukan addini. Amma ka taɓa jin a cikin wata unguwa a cewa da shi ne amirin unguwar a cikin Madina? Sai dai in za su hita balaguro, sai Annabi ya raɗa musu ne zama shugabansu, sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Tahiyya ce ta balaguro, mutum biyu, uku, huɗu, biyar, 10, 100, 40 suna buƙatar wanda zai jagora, sai a ce wani kai ne jagora. Da an dawo gari kuma an kwance wannan. To duk waɗannan naɗe-naɗen, wani lokaci sai ka isko ɗan amirin kuma shi yana jin wa shi wani amirul mumini ne, wai in ya baka umarni ma ka saba, ka yi sabo. Ce ya za a ce amir ya ce kai kaza, kai ka ce ka kiya? Wa ya naɗa shi amir ɗin? Shugaban ƙasa ya kira shi ya ce wani shi ne amirin ku? Shi kadai ka sani, don shi ne yake da mubaya'a a wuyanka. Wannan ya kamata mu fahimci shi. Bala ya ce wasam'u wa ta'a lil a'immati fi ma yuhibbu Allah wa yarda, a cikin abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Dan haka shugabanni ma na ƙasashe ko na yankuna, su ma in sun ce a yi sabo, to ba a yi musu biyayya kai, ba biyayya. Da Annabi ya ce inna matta'atu fil ma'ruf, ana yin biyayya ne da da'a cikin abin da yake alheri ne. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Halitta ba a yi mata biyayya cikin abin da yake sabon Allah ne. Shi yasa wani da Annabi alaihi salatu wassalam ya naɗa shi shugaba ga wata tawaga da za a je balaguro, kawai ana zuwa wani wuri, wani abu ya faru, sai hasa wuta. Ya ce a hasa wuta, aka hasa. Ya ce kowa ya shiga ciki. Shi ne wani ya ce ina ne za mu shiga? Aka ce wutar. Ya ce saboda gudun da muka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sai mu bi ka mu shige ta. Suka ce ina, wallahi ba za mu shiga ba, wutar da ita muke gudu dama. Shi ne da aka dawo aka gaya ma Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi ya ce inda sun shige ta, da ko sun shige ta kenan ba za su yi ta ba. Wato inda sun shiga wannan wutar, da har a lahira ba wuta za su yi. Saboda nan ba a yi ma mutum biyayya kan abin da yake samu Allah ne. An fahimci wannan? Da haka wannan ita ce aƙidar mu da muka yi imani da ita. Duk wanda zai ce ma muna cewa a yi ma shugabanni biyayya mutlakan, duk abin da suka zo da su, to fa huwa kazzabu min al-kazzabin wa dajjalu min ad-dajajila. Dan wannan ya daga cikin ƙaryayyakin da 'yan ƙungiyoyi da 'yan hizbiyya da 'yan ikhwan da 'yan takfiri suke jiwar mu da shi, su ce mun ce cikin komai a yi ma shugaba biyayya. Ni ba ni tsammana akwai musulmin da ke gayin wannan magana in dai ya san ma'anarta. Ka ce a yi ma mutum biyayya cikin komai, komai wa ka ce komai, wato ko kahirci ce a yi za a yi kenan, ko bid'a ce a yi za a yi, in ma ce a yi sako za a yi, in ma dokar shi ta saba mata Qur'ani da sunna za a yi. Shine ma'anar komai. Wannan ba haka ba ne. Hadithai da yawa sun zo akan wannan. Sheikh Abdul Wahab Al-Usabi rahimahullah ya tattara hadisan da suke bayanin yi ma shugabanni biyayya da da'a, sama da hadisai guda 100 daga Annabi alaihi salatu wassalam. Ya ishe ka kaga waɗannan hadisan ko baka je ko ina ba, ɗauki Sahihu Muslim a Kitabul Imara, za ga hadisai ne masu ɗimbin yawa wanda Annabi ya umarni cewa a yi biyayya, a yi da'a ga shugabanni. Amma yanzu idan ka zo kana wannan bayanin, kai ka ce wani sabon wahayi ne ka kawo. Jama'a suna mamaki, Yaya za a ce a yi shugabanni biyayya ko kuma a yi musu da'a? Ya zo a hadisin da Imam Muslim ya rawaito, hadisi Abdullahi Ibn Umar, annabi ya ce alal mar'il muslim, yana akan mutum musulmi, as-sam'u wa ta'a, ya saurari shugabanni ya musu biyayya, fi ma ahabba wa kariha, a cikin abin da kake so da ma wanda kake kyama. Me ma'anar wannan magana? Shugaba ne ya sanya ka kai wani aiki kuma baka so a ranka, kuma aikin ba haramun ba ne, to wajibi ne kai. Yanzu idan ba kai mai biyayya kai mai aikin ba, ko kai aikin da ya ɗora maka ɗin nan, to yanzu ka saba ma Allah da manzo. Me yasa ka ce ka saba ma Allah da manzo? Dan annabi ya ce kai mishi biyayya, Allah ya ce kai mai biyayya, sai ka ƙi, to ka saba ma Allah da ya ba umarni kenan, kuma ka saba ma annabi alaihi salatu wassalam. Ku ji da kyau, fi ma ahabba wa kariha annabi ya ce, kuma hadisi ne a Muslim, cikin abin da kake so da ma wanda baka so kake kyama. Sai annabi ya ce illa an yu'mara bi ma'siyatin, sai dai ya yi ma umarni da sabon Allah. Fa in umira bi ma'siya, in an yi maka umarni da sabo, to fala sam'a wala ta'a, a nan ba shi ba biyayya akan wannan me, kan wannan sabon ba za ka yi mishi biyayya. To nan da aka ce wa fala sam'a wala ta'a, ba biyayya ba da'a, ba ana nufin an baka damar hito na hito da shi ba ne. Misali, shugaba ne ya so ka sha giya, ba za ka mai biyayya ba. To amma kasantuwar ka ƙi shan giyan nan ba zai halatta ma baka ce to tun da ya ma umarni da sabo, to shi kenan ya tashi daga zama shugaba. Da haka ya halatta a hito a yi mai zanga-zanga, ya halatta a hito a kawar da shi, ya halatta a yi mai juyin mulki, ko kuma ka ce a kai yanzu daga yau ba shugabanka ba ne, to shedan ya zama shugabanka kenan. An fahimci wannan? Duk saƙon da shugaba ya yi, in dai yana nan musulmi, to shugabancin shi na nan. Ko da yana shan giya, ko da yana caca, ko da yana zina, ko da yana liwaɗi, ko da yana cin kuɗin ƙasa, ko da yana mulkin danniya, ko da baya muku adalci, ko da ba wutar lantarki, ko da ba ruwan sha isassu, duk waɗannan ta'addanci ne kuma sabo ne, kuma Allah zai mai hisabi a kai, amma bai halatta muku yi to na hito da shi. An fahimci lamarin? Ba ku daɗi haka zaka daure, annabi ne ya saka ba ni ba, alayhi salatu wassalam. Wannan hadisi ne a Muslim, lamba ta 1466. Ka je ka karanta Kitabul Imara zaka gani. To wani sai ya bullo sai ja, to shugabannin da aka ce wani iri ne? Sai mu ce shugaba musulmi kawai. Da akwai masu shubuhar waɗannan shugabanni da suka zo ta hanyar demokaradiyya, sai ba da su ba ne annabi yake, ana nufin shugaba mai hukunci da Qur'ani da sunna. Sai mu ce ba dai annabi ne kake kawo hujja da shi ba? Ka yadda da annabi alaihi salatu wassalam, kana mishi biyayya, in ka ji hadisan shi zaka karɓa. To bari ka ji abin da annabi yake gai sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi na daban wanda al-imamu Muslim rahmatullahi alaihi ya rawaito daga annabi alaihi salatu wassalam game da shugabanni wanda suke azzalumai, wanda ba su adalci ga ainihin mabiyansu, kuma ba su kyautata musu, ba su yi musu abin da ransu yake so. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa za a zo a yi waɗansu shugabanni wanda waɗannan shugabannin la yahtaduna bi hudaya, ba sa shiryuwa da shiryata. Yakunu ba'di a'immatun, a bayana za a samu waɗansu shugabanni la yahtaduna bi hudaya, ba sa shiriya da shiryata. Wato shiryar annabi daban, su ma sun yi daban. An fahimci wannan? Wala yastannuna bi sunnati, kuma ba su aiki da sunnata, ba su mai da sunnata ba ita ce abun kwaikwayo gare su ba. Yanzu kaga wanda aka ce baya shiryuwa da shiryar annabi sallallahu alaihi wasallam, baya aiki da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to duk wani shugaban da za ka kawo ka ce ai gwamnatin shi ba da Qur'ani take hukunci ba, Ko gwamnatin shi ba da sunna take hukunci ba, wannan hadisin ya shaye shi. La yahtaduna bi hudaya, me hudan nabi? Shiriyar shi, Qur'ani da sunna. Wala yastannuna bi sunnati. Sai ya ce wa sayaqumu fihim rijalun, kuma a cikin su waɗansu mazaje za su tsayu wanda qulubuhum qulubu shayatin, zukatansu zukatan shaidanu ne. Kai ka san wanda aka ce zuciyar shaidan gare, ka san ba zancen adalci, ba tausayi, ba jin kai, ba rahama, talakan shi ba zai ji daɗi ba. Qulubuhum qulubu shayatin fi jismani ko jismani insin, zukatan na shaidanu ne da ke cikin gangar jikin ɗan adam. Kala, sai Huzaifa ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, kaifa asna'u ya Rasulullah? Ya ce manzo Allah, to irin waɗannan shugabannin yaya zan yi in adraktu zalika, idan wannan ya riske ni ina nan da rai? An fahimci tambayar Huzaifa? Bayan Annabi ya siffanta su cewa ba ruwansu da shiriyar shi, ba ruwansu da sunnar shi, a tare da su akwai mazajen da zukatan shaidanu gare su a cikin gangar jikin ɗan adam. Sai Huzaifa ya ce, ya Rasulullah, kaifa asna'u, ya zan yi in adraktu zalika, in na isko wannan zamani? Kala, sai Annabi ya ce, tasma'u wa tuti'u lil amiri, kai dai ka saurari shugaban kuma kai mai da'a da biyayya. Wa in daraba zahraka, ko da ya kira ka ya zane gadon bayanka, an dake ka, an sa 'yan sanda sun ci mutuncinka, sun zazzane ka, wa akhadha malaka, kuma ko da ya ƙwace ma dukiya. An fahimci wannan? Ya zo ya isko ka da gidaje ya ƙwace, ko ya sa aka rosa shagonka, ko ya ƙwace dukiyarka. Manzo Allah ya ce kai ko yayi ma wannan, fasma' wa ati', ka saurari maganar shi kuma kai biyayya, kada ka saba ba. To wannan hadisin yan madakhila suka rawaito shi ko annabi ne dan madakhila, ko shi Huzaifan da ya rawaito shi ne dan madakhila? Ba waɗannan maganganu ba ne malaman salafiyya suke ma al'umma bayani sai a ce sun zamanto yaran gwamnati. To in zama yaron gwamnati ne, annabi ne ya ga hadisin sallallahu alaihi wasallam, shi ma za ka faɗi haka akan shi ne kai ridda ko komi za ka yi? Duk wani abin da za ka yi a yau, a ana zaluntar mu, a ba a biyan mu, a ana cinye mu da kuɗin mu, a ba mu san inda man fetur yake zuwa ba, a ba mu san inda kuɗin ƙasa ke zuwa ba, duka ya shige cikin wannan hadisin. Haka ne ko ba haka ba? Annabi ya ce ba wai kuɗi ba, ko duka ake ma, duka, ya ce ka haƙura kuma kai musu biyayya kuma kai musu da'a. Hadisi ne a cikin Sahihu Muslim, lamba ta 1476. Idan kana da Muslim ka je ka duba. Hadisin ba daɗi ko? Kun san me annabi yake kallo? Yanzu nan annabi goyon bayan zaluncin su yake yi? A'a. Amma idan ka ce ba za ka yi biyayya ba, kana biyayyan ma ka da ku, to balle ka ce ba za ka yi ba. An fahimci wannan? Ana zaune lahiyar ma an ci kwakwa. To kaga idan aka ce za a tashi a yaƙe su, to za a sha maɗaci kenan. A za a ci ƙwarhon kwakwa kenan, kwakwan ma ba za ta samu ba. To waɗannan su ne abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da wannan wayannan ainihin al'umma. A hadithin Abu Huraira haware wanda yake a Sahihu Muslim, lamba ta 1467, Annabi ya ce, alaika as-sam'u wa ta'a, yana a kanka ka saurari shugabanni kai musu da'a, fi usrika, a lokacin da kake cikin tsanani ne, wa yusrika, da lokacin da kake cikin sauƙi, wa manshatika, da lokacin da kake cikin kuzari da nishadi, wa makrahika, da ma lokacin da kake kyama. Sai ya ce kai wa atharatin alaika, ko da nuna ma son kai da zaɓi son ka da fifiko. Wato ga abin da haƙƙinka ne ya cancanta baka, sai aka hana ka. Ga aiki an gayi sharaɗin kaza da kaza da kaza ne, duk ka cika, amma saboda kai ba ɗan cikinsu ba ne, ba ɗan jam'iyyarsu kake ba, ba ka da kusanci da su, Ba dangin su kake ba, sai a tsintsinci dange da wanda aka sani da dange da abokan sanayya, kawai sai a kwashe kai sai a hana ka. Kana da rashin lahiya, ba za a gyara asibitin ba ka samu magani, ko babu kayan aiki. Kaga duk an nuna maka me? Asara. Shi idan baya da lahiya ko nashi ko makusancin shi, sai a hau jirgi a kai shi wata ƙasa. Kai kuma inda kake din ba magani, ba kulawa. To annabi ce ko haka aka yi ma kai haƙuri. A wani hadisi annabi ce isbiru hatta talqawni ala al-hawd, ku yi haƙuri sai mun haɗu da ku a tarkina. To kaga idan ka ƙi haƙurin ko, to wallahi hasara biyu za ka yi. Nan dai ba za ka iya ƙwace abin da kake so ka kwato ba, dan ba ni tsammanin kana da kayan yaƙin da za ka yaƙi waɗannan tankokin da ke gare su. To kuma ka ƙi ma annabi biyayya, kuma lahiran an zo tafkin ba tare da kai ba, ka yi bi babu kenan. Akwai ba ya hasara ba? Ƙara ƙara ƙara, duk zahin da kake shi ka danne, ka haƙura. Dama annabi ya ce alaihi salatu wassalam, ku ba su haƙoƙin da suke bin ku, naku kuma ku roƙi Allah, ku nema a wajen Allah. To sai ka ɗauki wannan wasiya ta annabi, sai ka yi haƙuri duk da ba daɗin. To gobe kiyama an ka zo sai a karɓo ma haƙƙinka. Amma annabi ya baka haƙuri, baka haƙura ba, ka yi yunƙuri ka rasa, to ka ɓarar da haƙƙinka, gobe kiyama annabi ba zai tsaya ma ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisan duka dai suna daga cikin hadisan da ya kamata musulmi ya san da cewa annabi ne ya umarni da wannan. Kuma duk wani littafin da yake bayanin aqidar Ahlus sunna, wallahi in ka buɗa sai ka ji wannan matsala. Da wahala ka karanta littafin da yake maganar aqida ta Ahlus sunna wanda baka samu wannan asalin ba. Amma duk da haka yan ciranin da'awa na ƙasashen mu da masu cewa wai su Ahlus sunna ne, kullun raga-raga suke da wannan asalin. Tun daga al-aqidatul wasitiyya har aqidatul tahawiyya, har ka zo usulus sunna na Imam Ahmad, sharh sunna na al-Barbahari. To ballantana in ka haura kai sama, a shari'a ta al-Ajurri, sharh usul i'tiqadi Ahlus sunna na al-Lalaka'i, su al-Ibana ta Ibn Battah da makamantansu, duka suna cike da waɗannan bayanan. Amma yau an waye gari sunna ta zama baƙuwa, saboda mun mai da kanmu 'yan demokaradiyya. Ni abin da ke ban mamaki ga al'ummar mu shine shugabannin da mutane suke suka suke zagin nan ko suka ce saboda demokarasi suke musu haka. To su ma in sun tashi cin mutuncin shugaban kuma sai su yi aiki demokaradiyya. To ya kai kenan? Mutum zai ai an ce liberté ta liberté d'expression ko suke ce ma unsu, ka hito yancin gayin albarkacin baki. Wannan waye bayar da shi? Demokarasi ce. A musulunci babu wannan. A musulunci ba kowa yake saka baki cikin lamurra ba. Alama ce ma ta tashin kiyama a samu arruwai bidon wanda ba kowa suke ba, ba ma'ilmanta ba, gogaggu ba, kawai ka hito cikin al'umma kana tsoma baki game da matsalolin da suka shahi al'umma, makomar al'umma, jinin al'umma, mulkin al'umma, tahiyar al'umma. Wannan ma alamar tashin kiyama ce. Amma demokarasi ta baka dama. Mu idan muka ce annabi sallallahu alaihi wasallama addinin da ya zo mun da shi an ce ka yi haƙuri, an ce ka ja baki, sai a ce me? Kuna kare ɗagutu, kuna goyon bayan 'yan demokaradiyya, ai waɗannan ba shugabannin ƙwarai ba ne, demokarasi ta kasu. To kai da kake shiga Facebook ko kake shiga WhatsApp ko kake shiga duk wata kafa ta sadarwa, kake bayanai, kake surutai, kai da biga yake a nan ha da demokarasi. Lokacin da kace kana da yancin kai march, a hito a yi jerin gwano, a yi tattaki, a yi zanga-zanga, shi wannan march ɗin waye baka yancin shi? Demokarasi. Kuma da ita kace waɗancan ɗagutu ne. Su in sun yi demokarasi ɗagutu ne, kai kuma in kai demokarasi mumini ne. To wannan wanda wani ma'auni kake awo kenan? Bai hadisi ba za ka shawo mutum ya ce ai constitution ya ba su izini. To kuma da shi constitution ɗin wakaci sun zama arnawa, amma kai da kai aiki da shi sai ka zama mumini. Kaga wannan ya nuna abin son zuciya ne. Eh, son zuciya ne. Mu aqida gare mu wadda muke binta, abinda duk kaga wannan littafin ya tsohi demokradiyya.
Sharhu Sunna ya tsohi demokarasi. Kuma mu waɗannan bayanai da muke, ba wai muna yin su ne don goyon bayan wani parti ko ta jam'iyya ba, aƙidar mu ce. Kamar yadda na sha gaya muku, na ce duk wanda suke ganin ba da gaske muke ba, su zura ido. Idan suka ga mulkin da a zamanin shi muka yi wannan bayanin ya canza, in suka ga bayaninmu ya sake, to mu ma 'yan demokaradiyyar ne. An fahimci wannan? A lokacin duk sai ga abin da kake so. Amma kafin duk wata gwamnatin da kake goyon bayanta a yanzu ko kake saba mata, kafin ta kawo muna wannan karatu, kuma za ta tafi ta bar mu insha Allah, kuma za a ci gaba da yi. Da haka ba wai goyon bayan wata jam'iyya ba ne, a aƙidar mu ce mu da muka yadda da ita. Wannan ya tuno min wani da ya shi muke waɗannan bayanai, sai yake cewa gwamnati ma ba ta jin daɗin waɗannan bayanai saboda sun ci karo da abin da constitution ya ba da dama a kai. Muka ce to shi constitution ɗin nan in ya ba da dama wannan zancen shi ne. Mu kuma Annabi ya ce kada mu yi, to shiru za mu yi, mu ƙi gayin karatun Annabi saboda constitution ɗin ƙasa ya ba da dama? To kaga idan an samu cin karo tsakanin karatun Annabi alaihi salatu wassalam da abin da ya zo a cikin constitution, ai mu daman ba mu shugaba biyayya cikin abin da yake saba Allah ne, ba mu wannan biyayya ne. An fahimci wannan? Yawwa. Malam Barbahari ya ci gaba da cewa wa man waliyal khilafata, duk wanda ya samu jagoranci, ya jibinci khalifancin musulmai, bi ijma'in nasi alaihi, da ijma'in da mutane suka yi akan shi, wa ridahum bihi, da kuma yardarsu da suka yi da shi, to fa huwa amirul mu'minin, to wannan ya zama to amirul mu'minina. La yahillu li ahadin, baya halatta ga kowa daga cikin mutane, an yabita lailatan, yadda ya kwana dare ɗaya, wala yara anna alaihi imaman, a ran shi ko a tunanin shi yana ganin cewa shi bai da shugaba. Barran kana, shugaban da akwai ɗin nan mutumin kirki ne, aw fajiran, ko ma mutumin banza ne. Ha? Ban ji ba. An laisa?
Alaihi imam.
An laisa alaihi imam. Haka yake a nuskar ku. In yana ganin cewa babu shugaba akan shi kenan. Barran kana aw fajiran, shugaban mutumin kirki ne ko kuma na banza. Idan kuka duba wannan bayanin da malai kawo a nan, kahin mu shiga bayani a cikin maganar Barbahari, yana da kyau mu sani hanyoyin da musulunci ya tanadi wajen zaɓen shugaba. Hanya ta farko shine ahlul halli wal aqdi su zaɓi mutum. Su waye ahlul halli wal aqdi? Ahlul halli wal aqdi su ne suke da magana da abun faɗa a cikin al'umma, wanda in suka zartar da abu ya zartu a cikin ainihin al'ummarsu. To idan irin waɗannan suka ce mun naɗa wane shugaba, to ya zama shugaba kenan. Wanda irin wannan shine aka naɗa khalifancin Abubakar da shi, radiyallahu anhu. Ai ba dukkan sahabbai ba ne suka taru da dukkan musulmai suka taru suka ce mun jewa ma Abubakar ƙuri'a. A'a, masu faɗa a ji, manyan mutane, jagorori a cikin sahabbai, su ne suka haɗu a rumwar Saƙifatu Bani Sa'ida, suka ce Abubakar shine shugaba. To tasu maganar ita ke wakiltar dukkan kowa. Da haka a musulunci babu tsarin akwatu a zaɓen shugaba. A ce dun da namiji da mace da mutumin kirki da na banza da karuwa da malami da ɗan giya da ɗan kasuwa, kowa ya zo ya jefa ƙuri'a, wanda tashi ta yi yawa shi za a zaɓe. Wannan yahudanci ne, musulunci bai san shi ba. Saboda a tsarin musulunci masu wayo da hangen nesa su ne ke da abun faɗa. Kai yanzu idan aka ce ɗan giya ya jefa ƙuri'a, wa zai zaɓo maka? Idan aka ce karuwa ta jefa ƙuri'a, za ta zaɓi wanda zai hana karuwanci? Amma idan aka ce dattijawan al'umma, manyan mutane, su ne suka taru, wanda sun ga jiya sun ga yau, kuma masu hankali da hangen nesa, su ne za su taru su ce wani shi ne shugaba, duk sauran al'umma kuma dole ta bi. In waɗannan mutanen suka zaɓi mutum, ko kai da ke baya ka ce baka yadda ba, To in ka saba, ka yi hito na hito da shugaban, sai dai ka zan ba khawarije, ba za a lura da maganar ka ba. Maganar su ta ce magana. Shi yasa nan da mala yake cewa wa man waliyal khilafata bi ijma'in nasi alayhi wa ridahum bihi fa huwa amirul mu'minin. Ijma'un nas na ahlul halli wal aqd yake nufi, ba yana nufin kowa da komai ba. In kuka duba, Sheikh Fauzani yayi wannan tambayi a cikin sharhin shi, cewa abin da ake nufi da ijma'un nas shine ahlul halli wal aqd kansu ya haɗu suka zaɓe ka, suka ɗauke ka. Wannan hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu, shi shugaban da ke kan karagar jagorancin, kayin ya mutu ko in ya zo mutuwa ya ce wane ne shugabanku, to shi kenan ta tabbata. Tunda Abubakar radiyallahu anhu haka yi ma Umar, da ya zo rasuwa ya ce Umar ne shugaba, kuma nan ta zauna. An fahimci wannan? Wannan ita ce hanyoyi wanda shari'a suka zo da su. To akwai hanyoyin da in suka faru shari'a za ta karɓe su, amma ba don ta yadda da asalin hanyar da aka biyo ba. Kamar yanzu juyin mulki. Annabi alaihi salatu wassalam ya ga hadisin da ke cikin Muslim, ya ce idan kan kuna haɗe kan shugaba guda, sai wani ya zabura ya ce shugabancin yake so, annabi ya ce faqtuluhu ka'inan man kana, ku kashe shi ko dan gidan wane ne, saboda zai ka baraka da rabuwa a tsakanin me, a tsakanin al'umma. Yunkurin juyin mulkin nan zai halatta jinin shi. An fahimci wannan? Kenan idan ya yi yunkurin yin haka, aka samu dama aka kashe shi, to shi kenan gwamnati za ta ci gaba da tafiya. To sai aka samu sai ya ci nasara ya tumɓuke gwamnati. To yanzu in dai hukuncin jagorancin ya tabbata a hannun shi, ya zaune kujerar, jami'an tsaro da akwai wayanda su ne ke sallamawa mulki ya tabbata cikin ƙasa sun miƙa wuya. To yanzu kaga mulki ya tabbata a hannun shi kenan ko? To babu zancen kuma a sha da shi. Saboda yanzu in aka ce a sha da shi kuma wata fitina ce sabuwa. Za a zo a zubar da jinin mutane, za a yi ta kashe musulmai. To wannan zubar da jinin da fitinar da za ta tashi, gudun ta yasa sai musulunci ce to tunda shugabancin ya tabbata a hannun shi, to ku ƙyale mai. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyyun, ko da bawan Habasha ya karɓi mulki a hannunku da ƙarfin tsiya, annabi ce to ku yi biyayya alaihi salatu wassalam. Shi yasa Ibn Battal yake cewa duk malaman musulunci sun yi ijma'i, ba saɓani tsakaninsu, cewa alhakimul mutaghallib, shugaba wanda ya kwaci mulki da ƙarfin tsiya, in dai mulkin ya tabbata a hannun shi to wajibi ne a mai da'a. An fahimci wannan? To haka kun ga wannan hanya ta akwatu, musulunci bai daidaita ba. To amma sai mutum ya zo shugaba ta wannan hanya, tare da cewa ba mu yadda da hanyar ba, tun da mulkin ya riga ya tabbata a hannun shi, to yanzu in dai musulmi ne, to ya wajaba a yi mai da'a, a yi mishi biyayya. Ba a kallon ta wace hanya ya zo, tun da dai musulmi ne. To Allah ya ce wa ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amri minkum. Sharadin da za a kalla kenan. In dai musulmi ne, to wajibi ne a yi mai biyayya, a yi mai da'a. Idan ba musulmi ba ne, idan ba musulmi ba ne, ba wajibi ne mu mai biyayya, ba wajibi ne mu yi mai da'a, sai dai yanzu za mu mu'amalance shi ne da gwargwadon maslahar addinin mu da maslahar rayuwar mu. Idan akwai shugaban da ba musulmi ba, in musulmai na da ikon tsige shi su kawo musulmi, ba za a shiga fitinar da ta yi wadda ake cikin muni ba, to sai su cire sai su sa musulmi. Amma ga shugaba ba musulmi ba ne, mulki ya tabbata a hannun shi, kuma musulmai ba su da ƙarfin cire shi, to wawanci ne ka ce kai sai ka cire shi. Mutum na da 'yan sanda, yana da jandarmomi, yana da polisai, yana da guard, yana da militar, ga da tankoki da jiragen yaƙi, kai kuma da sanda. A to wannan wawanci ne ka ce za ka sauke shi. Sai ka haƙura, kai ta da'awa har da Allah madaukakin sarki sai ka muku canjin shi. To waɗannan matsalolin idan mutum ba tantance su ba kai da kyau, to wannan zai sa ka shiga rudani. Wannan zai sa ka shiga rudani. Galibin waɗanda suke da rudani akan wannan matsala a ƙasashen nan namu, In suka karanta waɗannan hadisan, zaka ji tsab sun yarda da hadisan, sai su ce amma ba da waɗannan shugabannin ake ba. To sai ka tambaye shi, ala gafarta mana, shi wannan shugaban da ke karagar mulkin ƙasar yanzu musulmi ne ko kahiri? Ba su son wannan tambaya, saboda mutum yana tsoron ya ce kahiri ne a ce a nemo shi. An fahimta? To da haka kuma bai yadda da shi a matsayin shugaba ba, kenan kayi da ƙarshe sai dai ya shuru ko kuma ya ta zagin ka, saboda ba ta haɗuwa gare shi. An fahimta? To amma matuƙar ya yarda da cewa musulmi ne, to yana cewa musulmi ne, to duk musulmi yana shugabanci dole ya mai biyayya, saboda Allah ya ce wa ulil amri minkum. Waye ulil amri? Su yanda suke jagoranci, wanda suke cikin ku, musulmai kenan. Allah ya ce ku yi musu biyayya. To me yasa shi wannan musulmi ne amma kuma baka yarda ka mai biyayya ba? To wani zai ce ma na yarda musulmi ne, amma abin da yasa ba zan mai biyayya ba saboda bai hukunci da Qur'ani, bai hukunci da sunna. Sai mu ce to ai annabi ya ce ma yakunu ba'di a'immatun la yahtaduna bi hudaya wa la yastanuna bi sunnati. Za a zo a yi shugabannin da ba su aiki da shari'ar annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan wala yastanuna bi sunnati, ba su aiki da sunnata. A wani hadithin na Huzaifa, ba annabi cewa yayi ba da Huzaifa ya ce ba za mu hito mu yaƙe su ba, manzo Allah ya ce la ma aqamu fikum sala, matuƙar suna sallah, matuƙar suna tsayar da sallah a cikin ku, to ba ku da yancin ku yaƙe su. Sai annabi ya ce illa an taraw kufran bawahan, sai in kun ga kafirci na ƙarara wanda inda kun fihi min Allah burhan, kuna da hujja yankakka a wajen Allah wadda babu tawili a ciki. An fahimci wannan? A wani hadisi na Abdullahi ibn Abbas ibn Mas'ud kai, wanda al-Imam Ahmad da Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi, annabi ya ce inna satakunu ba'di athara, a bayana za ku ga fifiko da son kai da zaɓi son ka, wa umurun tunkiruna, za ku zo ga waɗansu al'amuran da ba ku yarda da su ba, kuna inkarin su. Qalu, suka ce ya Rasulullah, kaifa ta'muru man adraka minna zalika? Annabi da yayi bayanin matsala, to sahabbai sai sun nemi fatawa, in mutum ya samu kanshi a wannan lokacin ya zai yi? Kada sai annabi ce to adduna al-haqqa alladhi alaykum, ku ba su nasu haƙƙin da yake a kanku, wa tas'aluna alladhi lakum. A wata riwayar ya ce addu ilaihim haqqahum, ku ba su haƙƙin su, wa sallallahu haqqakum, sai ku roki Allah ya ba ku naku haƙƙi. A wani hadisin annabi cewa yake alaihi salatu wasallam, wanda yana cikin Muslim, hadisin Auf ibn Malik, man wulliya alaihi walin, wanda aka jibintar mai da shugaba, aka nada mishi shugaba, fara'ahu ya'ti shay'an min ma'siyatillah, kaga shugaban nan yana wani abun da sabo Allah ne, baka yarda da shi ba, sai manzo Allah ya ce falyakra ma ya'ti min ma'siyatillah, ka kyamaci sabon da yake yi, amma wala yanzi'anna yadan min ta'a, kada ka cire hannunka daga me? Daga yi mai biyayya. Kada ka cire hannunka. Abin da yake na sabon ka kyamace shi. Yana cin kuɗin ƙasa, ka kyamaci wannan. Bai kula da talaka, ka kyamaci wannan. Yana zina, ka kyamaci wannan. Amma annabi ce kada ka cire hannunka daga yi mai da'a da biyayya. Ku tsaya ku ji wani hadisin da yake cikin Musnad na Imam Ahmad. Abdullahi ibn Abi Aufa, Abdullahi ibn Abi Aufa, ɗaya daga cikin sahabban annabi kenan alayhi salatu wassalam, ya rawaito cewa, an rawaito da gare shi cewa anna Sa'id ibn Juhman, Sa'id dan Juhman yake ce mishi, ku ji wannan da kyau, inna sultana, ana zaune ne ba kan mimbari ba, ba a gidan rediyo ko tele ba, ana zaune ne ko kuma ana tare ne tare da Abdullahi ibn Abi Aufa. Sai Sa'id dan Juhman ya ce inna sultana yadhlimu nasa, shugaba yana zaluntar mutane, wa yaf'alu bihim, kuma yana kaza yana kaza, yana ta kididdigo, yana ta lisaho kurakurai da zalunci da aikin da shugabanni yake wanda baya da kyau. Kala, sai ya ce fatanawala yadi, sai Abdullahi bin Aufa sai ya kamo hannun shi, fa ghamazaha ghamzatan shadidatan, ya kyahwace shi kyahwata mai tsanani. Sun makale ce wai haka yabna Juhman, kai canka ya kai dan Juhman, alayka bisawadil a'zam, na hore ka Da bin jama'an nan mafi girma, alayka bis sawadil a'zam. Sai ce in kana as-sultanu yasma'u minka, idan shugaba yana jin maganarka, fatihi fi baitihi, ka zo gidan shi kai mishi nasiha, fakhbirhu bima ta'lam, ka gaya mishi abin da ka sani na kurakuran shi. Fa in qabila minka, in ya karɓa, alhamdulillah, wa illa, idan ba haka ba, fada'hu, ya ce ka shafa mishi laya, fa innaka lasta bi a'lama minhu, kai baka yi shi sanin abin da yake gudana a ƙasa ba. Wannan yana cikin Musnadul Imami Ahmad. Yanzu nan a fada, in gai da yaren da ake fahimta, a fada, a mazauni, a majalisi, a wurin hira, a wurin taɗi ne wannan yake kiran kurakuran shugaba, amma sai sahabin Annabi ya hana shi. Ma yau idan muka ce ba a huɗu ba a soki shugaba, ba a shiga gidan rediyo a soki shugaba, ba a shiga gidan talabijin a soki shugaba, sai a ce wannan mazhabar 'yan madakhila ce. Yanzu Abdullahi ibn Abi Aufa shi ma dan madakhila ne? Da muke cewa alkitabu wa sunna ala fahmi salaf, wai su waye salafu din? A sahabbai su ne ru'usu salaf, su ne kanun salaf. To kaji fahimtar su. A majalisi ma, a fada da kuke zama, ba su yadda ba a kira kuskuren shugaba. Kuma tana iya yiwuwa abin da ka yi kuskuren ne, amma ya ce a'a, in kana ganin kuskuren shi, ka je gidan shi ka gaya mai. In ya karɓa, alhamdulillah, bai karɓa ba, ka ƙyale shi, baka yi sanin abin da ke gudana ba. Su ma yan madakhila ne ko? Shi yasa wannan hayaniyar da kuke ji malamai a Nijar da Najeriya suna tai, mutum ya hau mimbari ya ta surutai, wa ya ce ba a magana kan shugaba a kan mimbari? To ga Abdullahi bin Abi Aufa ya gai ba a yi ko a majalisi. In shi ma ba madakhalan ne, sai ka gaya mana. In shi ma dan jami'a ne, sai ka gai. In kuma an biyo dare an bashi kuɗi ne, in ka zama shaidu haka, sai ka gai mushi. An fahimci wannan? Kullum abin da nake gaya muku, ku bambanta sunna da ra'ayin malamai. Kasantuwar wai ka san wai malam wane ya shahara a Afirka, yana yawan wa'azi, yana kan mimbari, bai wa nuna Ahlus sunna ne. Zama Ahlus sunna shine ka ɗabbaka sunna, ba wai kowar cewa mu Ahlus sunna ba ne. Wannan ka'idar ta Abdullahi ibn Abi Aufa, idan ka ɗauko masu da'awa 20 a Afirka ta Yamma, in ka auna su, da kyar biyu ke tsira, da kyar. Su ma waɗansu sai ka ɗan rufe ido, illa an tughmidu fihi, da kyar suke tsira. Amma masu wannan hayaniyar da surutan akan mimbari kuma su ne ake ganin su ne daidai. Kai ka ce Musnadul Imami Ahmad a yau aka rubuta shi. Haka Abdullahi bin Abbas, kamar yadda yake a cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba, ya ce in kana da nasiha ga shugaba, ya ce ka je kai mai nasiha sirran, daga kai sai shi. Haka bayan Abdullahi ibn Abbas, Usamatu ibn Zaid, lokacin da aka zo ake ce mishi, wannan a Bukhari yake, a Sahihul Bukhari, ka san da cewa mutanen nan namu abin da suke karanta a sunna daban, abin da suke yi daban. Ba Afirka ta Yamma ne zaka ji mutum zai raddi ya ce a aje manhaji gehe da kanshi, ya aje manhaji gehe. Aka ce ma Usama, Usman Ibn Affan yana kaza, yana kaza, yana kaza, kai ba za ka yi mishi nasiha ba? Ya ce yanzu in na mai nasiha sai na zo na gaya muku. Ya ce Allah ya sani muna tattaunawa da Usman, muna ba da shawarwarin da muke ganin sun dace. Ya ce amma ni ba na son in buɗe ƙofar sharri ne. Malamai da suka yi sharhi da fassara suka ce abin da yake duhi da ƙofar sharri shine buɗe ƙofar magana kan shugabanni a cikin jama'a. Ita ce ba su ya buɗe. Wannan duk maganganu ne na salaf, maganganu ne na sahabbai. Wancan hadisin da muke kawo da ke cikin Musnadul Imam Ahmad, ai cewa suke bai inganta ba ko? Annabi ya ce alaihi salatu wassalam, wanda ya ga shugaba yana kan wanda ya ga shugaba yana so ya mai nasiha, Annabi ya ce ka kama hannun shi ka keɓanta daga kai sai shi. Kuka ce hadisin bai inganta ba ko? To mu je bai inganta ba. Su kuma waɗannan asar na salaf ya za ku yi da su?
Ya za ku, ina za ku yi da su? Dan haka abu guda ne zai hidda ka, ka tsaya ka karanci sunna malam, ka kwankwaɗe ta da kyau. Duk wanda ya zo yana ma shirmen shi, kafin shirme yake. Aqidar Ahlus sunna daban, abinda yau mafi yawan malamai suke yi a Afirka ta Yamma, wallahi daban take. Kai ya isa ya zama darasi, ɗauki ƙungiyar Izala, kongobakon bayan da suke yanzu, su da kansu bai kamata ya zama darasi ba. A da shekaru 15, 20, 30 da suka wuce, dubi yadda ƙungiyar Izala ke ragargazar bid'a Tijaniya, yadda suke raddi ga sufaye, yadda ake kace-kace da su. To kuma yau duba alaƙar su da sufaye. Karkashe ko ina, ɗauko wazukan Kabiru Gombe na da, da yadda yake ragargazar sufaye, ka alakanta alaƙar su yanzu da sufaye, za ka su da kansu suke ma kansu raddi. Ba sai ka je ko ina ba. Da kana tsammanin a ce irin Bala Lau ya rubuta takarda ko ya aika wakili ga Ɗahir Bauchi yana cewa shi babansu ne. A da, ga yadda ka san tsahin da wannan, za a yi haka? A da za ka iya tunani a tsammaninka a ce a masallacin Usman Ibn Affan, masallacin Malam Ja'far, an gayyato 'yan dariƙa sun zo sun zauna, ana a kan mimbari inda Malam Ja'far ya ragargazar ɗariƙa, a kan wannan mimbarin ɗan Salatul Fati ya zo ya zauna, kuma har yana tawassuli, kuma malaman da ke musu raddi daga cikin Ahlus Sunna kuma yana suka su akan wannan mimbarin. Kuma za a ɗauko muku a saka a Sunna TV. Kuma Sunna ce TV wai. Sunna aka ce TV. Za ka iya, hankalinka zai karɓa a ce a da masu kiran kansu Ahlus Sunna za su je masallaci wanda sunan masallacin ma sunan shi na Inyasi, masallacin Isyaku Rabiu. Sai ga matasan nan na Kano sun zo sun ɗibgu a masallacin, kuma ana bid'a gabansu, kuma suka ɗauko suka haska a Sunna TV. A yayin da malaman sunnan da ke musu raddi kuma aibata su suke, kuma ba a isa a saka darussansu ba, ba a isa a saka darussansu ba Sunna TV. Wannan bai isa ya zama darasi ba. Ba za ka yi mamaki ba a waɗannan masallatayyan da Malam Abdulwahab da Dr. Sani suka zauna suka jinjina ma Qaradawi, kuma akan wannan mimbarin ake cin mutuncin Sheikh Rabi. Sheikh Rabi ɗin nan malamin sunna ne. Tun da ya taso Ahlus Sunna ya taso. Kuma manya-manyan malaman duniya suka yabe shi, suka ba da shaidu. In ya rubuta littafi kai masu Bin Baz yake, su Usaimin, su Albani, su karanta su ce su saka hannu. Amma shi waɗannan ke suka, Qardawin da bai taɓa sunna ko ta ɗaya rana ba, shi suke yabo. Wannan bai kamata kai makanka alamar tambaya ba? Kuma Qardawin ma kurakuran shi ma da aka zo ambata sai aka kawo na fiqhu, ba ya zancen aƙidar ba. Amma shi kuma wannan Sheikh Rabi din me yake? Saboda ya ma malaman da suke so raddi, zunubin shi kenan. Har kamar irin Malam Abdulwahab ya to ya ce a Madina ma sun zagi Sheikh Rabi. To ka kai kuma wani zage ka shi zai, tunda in tsuwa ne da hurhura, Sheikh Rabi ya girme shi shekara 90 da wani abu Sheikh Rabi.
Ahli Sunna wal Jama'a wala.
Shi dai.
Rijiyar Lemo kuma wannan.
A?
Rijiyar Lemo.
Mutanen da ka sani su ne nake gayi malam, ba waɗansu ba ne. Ko abin ya ƙarƙar ƙwaƙwalwarka ne? Mu karatun mu kenan, karatun mu duk wanda kaga mun ma kara ko, wallahi sunna ta samu kai muka yi ta. Idan muna goyon bayan ka 100 bisa 1000 ko 1000 bisa 100, wallahi da ka kauce mu sunna, wallahi za mu kauce ma. Daman gado bai haɗa mu da kai ba. Wani lokaci ƙasa ma ba ta haɗa mu da kai, balle a ce mu ma ta'assubin ƙasa. Sunna ce ta haɗa mu da kai. Da haka sunnan nan mun gana mata tahiyar maciji. A to sai dai ka yi ta da wasu. An fahimci wannan? Ni da nake karatun nan ko, radda duk ka ga na kauce, wallahi ka kauce. Saboda ba ni Allah ya aiko ma ba. Kuma sunna aka ce ka bi. Da haka duk wanda ya fanɗare mata, kai ma ka fanɗare mai. Iyakacin ta kenan. Kada ka Ruda wani ai dokta ne, a wani ai ya shekara 60 yana da'awa, ba girin girin ba ne ta yi mai aka ce kura ta saci ganga. Shi ne maksudin, shi ne maksudin. Yanzu bayanin da ya ƙara bayyana a yanzu da Malam Isa Ali Pantami, Dr. Isa Ali Pantami, game da matsayar Malam Jafar game da wasu ababe da ya yi a lokacin baya na hudubobi masu zahi da kira zuwa ga cewa a yaƙi gwamnati da sauransu. Akwai wanda baƙin cikin bayyana wannan suka yi. Akwai wanda ya buɗe baki ce su ko an ce Malam Jafar ya ba su ba su yarda da wannan tuban ba. Ka duba mutum da yana dab da ya rasu, ana gobe ya rasu ma kai ya yi waɗannan bayanan. Amma shi wani tun da yana ganin ita ce aƙidar shi, to kuma daman me yana manne ga Malam Jafar, sai aka ce to Malam Jafar ma ya bar wannan, sai ce to bai da tuban ba. Kowa ya nakalto da su ba su gaskata ba, kowa ya nakalto tuban su ba su gaskata shi ba. Ka ce Fantami gare yake in ta shi kenan. To kuma abinda zai baka mamaki, shi Disina da ya yi riwayar ga Fantami tsawon shekarun nan yana ina da ya ɓoye shaidun? Tun da ɓoye shaidu ne wannan. Wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu athimun qalbu. Yana ina a lokacin? Ko da yake ba mamaki, daman biri yayi kama da mutum, wallahi ba mamaki. A Sunna TV da shi yake cewa wai a tsaya ana raddi kan Kardawi kaza kaza, ce wannan iskanci ne kawai. Shi yasa waɗansu abubuwan wallahi kawar da kai ne muke. Wani lokacin dole a tsaya a tattauna, a wanke ƙurjin nan. In za ka ji daɗi, oho, ba za ka ji daɗi ba kai ka sani. Na'am.
Shekaran jiya ma na je wani ya kira yana ce wani kawai ya ji daɗin da Allah ya sauri ya kawar da Kardawi. Kawai yana kwatanta bidi'o'in da yake yi, sai malamin ya ce a Afirka TV ba. Ya ce kamar yadda shaiɗan ya ji daɗin da Allah ya ɗauke shi, kai ma kenan ya nuna kenan wancan shi ma shaiɗan.
To ka gani. Wani ne yake ganin al'umma ta samu sauƙi tunda an kawar da ɗan biɗa ya mutu ko? To shi ne shi kuma yake ganin a to yadda shaiɗan ya ji daɗi shi ma haka ya ji daɗi, wato shi ma ɗan uwan shaiɗan ne saboda an taɓo mutumin shi. Allah madaukakin sarki ya sauƙi. Ku kwana nan. A darasi mai zuwa insha Allah sai mu tashi wal hajju wal ghazwu ma al imami madi. Bai ji ba?
A'a, ni da malam.
Allah ya ce har rijiyar lemu.